Saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirinmu na Muleka Kudu, wanda RM Hausa TV Abuja take gabatar muku. Ranka ya daɗe, za mu so mu ji sunanka da takaitaccen tarihinka.
To, na farko dai sunana Alhaji Isa Muhammad Bichi, kuma ni ne tsohon chairman na kasuwar Mato.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji sunanka da takaitaccen tarihinka.
To, na farko dai sunana Alhaji Isa Muhammad Bichi, kuma ni ne tsohon chairman na kasuwar Mato, kuma yanzu ni ne shugaban na Trustee, shugaban dattawa a halin yanzu da ake ciki. Na yi na gama, kuma na bawa chairman Alhaji Shehu Usman Samfan, shi ke dama haka muke, wanda ya gama tenuwarsa shi mu sa wani ci gaba da yi.
Za mu so mu ji takaitaccen tarihin ka da irin gwagwarmayar da aka sha.
To, tarihi na ina da ta taƙaice kenan. To, ni na zo Lagos 76, na zo Lagos 1976, shekarar da aka yi Murtala kenan ko shekarar na zo Lagos. Kuma na zo kusan ma a nan ganin ni har talla gosu, a talla gosulo, na talla gosulo, talla kaya a hannu haka ina shawa kan gosulo, har Allah sa na zo kuma na ci a taƙaice na hannun shugaban kasuwar Mato gaba ɗaya tsawon shekara 9 da wani abu. Har kuma Allah sa na zo na gama tenuwa ta sauka lafiya lau, kuma ina zaune lafiya, na cigaba da kasuwanci na a cikin kasuwar kuma.
Wane irin tsare-tsare kuke yi wa wannan kasuwar don kawo mata ci gaba?
To, alhamdulillahi, tsare-tsaren da yake musamman zuwan shi wannan da muka sa sabon ciyaman Alhaji Shehu Usman, shi na farko dai in za ku ga waje an yi katanga. To, shi ne farkon zuwa sa aka yi wannan katangar, aka ƙawata gurin. Kuma a yanzu ba zancen aiki, mun haɗa kai da lokacin gama da sai gama muna ana giggina shaguna haka, muna mai ita modern market. Da wani guraren ma kwanuka ne, amma yanzu gaba ɗaya an cire, ana gina sabon shaguna.
Wane irin nasarori ka samu a matsayinka na shugaba wajen kawo ci gaba a wannan kasuwar?
Eh, mun samu nasarori sosai, saboda na farko dai mun samu haɗin kai da abokan namu, su ne Yarabawa. Wanda a can a baya an samun tashi hankali haka, ce an yi faɗa da Hausa da Yarbawa, amma tun da muka shigo ciki ba taɓa samun tashi hankali ba, na zaune lafiya da su, kuma na samun ci gaba sosai. Kuma mun haɗa kan 'yan arewa gaba ɗaya, kuma musamman ita kanta Lagos State ma yanzu akwai tsare-tsare wanda an yi shugaban Arewa Community, shine Alhaji Sa'adu Gulma, kuma Alhaji Ɗan Damma shine mataimakinsa.
A kan kanka, wane irin kasuwanci kake gudanarwa a yanzu?
Eh, a yanzu dai kusan kasuwanci yana da yawa gaskiya. Na farko ina sayar da turare kuma wanda gashi kuna gani, kuma ina sayar da mai wanda ake yin girki da shi. Ina dai abubuwa da yawa da nake yi.
Kowane irin gudunmawa wannan kasuwar take ba wa matasa da ma jihohin da suke maƙotaka da ita?
Ai wannan kasuwar na farko dai ya wuce ma a ce ma ba iyaka, saboda na farko 24 hours ne, awa 24 ba a kulle ta gaba ɗaya. Dare da za ku zo ƙarfe 3 dare nan ana sauke kaya kuma ana ɗauka ana fita da shi daga Ghana ko sauran ƙasashen waje gaba ɗaya, ba ma Lagos State gaba ɗaya ba, ko ina nan maƙotanmu.
To ranka ya daɗe, dangane da wannan kasuwanci da kake gudanarwa, wane irin ci gaba da nasarori ka samu a kan kanka? Sannan wane irin ci gaba kake bayarwa?
To, na farko dai alhamdulillah na samu cigaba. Na farko dai alhamdulillah na gina gida a Lagos, a cikin gida nake a Lagos. Kuma ina da shi a garinmu, shine ni na fito daga jihar Kano ne, kuma Bichi Local Government, can ma ina da muhalli na a can. Kuma ina da 'yan mata guda uku, kuma ina da 'ya'ya masu rai guda 36, wanda ke ba za ki iya haihuwa na mutane. 'Ya'yana 36 masu rai.
Menene burinka na ganin wannan kasuwar ta fi haka nan gaba?
To, mun sha Allah muna nan a shi ki ga miki burin mu dai muna ta gine-gine, muga cewa gaba ɗaya mai ita layi layi zuwa layi, mu ita ginin bulo gaba ɗaya. Shine muke ta ƙoƙari a halin yanzu mun ga kasuwar ta ci gaba.
Wane kira ko shawara ga 'yan kasuwa a matsayinka na uba a wannan kasuwar?
To, kira dai ga 'yan kasuwa na farko dai, kamar yadda baki labari, mu haɗa kanmu da ainihin abokan mu, ya zama mun haɗa kanmu ba mu samun tashin hankali. Abu na biyu kuma, mu riƙa ƙoƙari cewar muna sa 'ya'yan makaranta suna yin makaranta mai kyau sosai, saboda ba mamaki nan gaba a samu gwamna Bahaushe a Lagos State, in dai akwai karatu, in Allah ya yarda. Muna da wannan hope ɗin.
Mai son mu'amala da wannan kasuwar, ta ya zai same ka?
Eh, duk wanda ke son wani abu, duk mutumin da ya zo da an ce kasuwar Mato, ya zo gate 1 kasuwar Mato, ina nan. Kuma akwai ofishin chairman na kasuwa gaba ɗaya, Obaro Ali Shehu Sumfan. Alhamdulillah, godiya nake. Allah.